Kamar yadda kuka sani, wannan channel tamu ta shahara ne wajen ƙoƙarin kawo muku legit update. Wannan update ɗin da muka kawo muku update ne mai kyau, ku biyo mu a hankali domin tabbatar muku da wannan update. Wannan shine group nasu na Telegram, ko kuma in ka ga dama za ka iya bin su a group nasu na Twitter. So kana taɓa wannan pin message da suka yi, so suna magana ne akan za a fara swapping ɗin wannan token kwanan nan. Za a fara swapping ɗin shi daga WXBL zuwa XBL a Arbitrum. So yanzu haka sun bari ana connecting wallet domin fara swapping ɗin wannan token kwanan nan. So idan kuka lura, suna magana cewa mining ɗin su zai fara ne in coming days, ba wani nan da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka gani. So ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda abin zai kasance step by step. So abin lura shine, idan kuka lura, gashi nan already. So idan kana mining, idan ya gama completing mining season ɗin shi, nan ne zai baka damar kana zuwa kana claiming. Kar ku manta, in kai claiming zai na hawa kan balance ɗinka ne, so yana ƙaruwa. Yanzu yana kamar yadda na faɗa muku, yana WXBL ne. So zuwa gaba suna so a fara swapping ɗin shi ta wannan refining room ɗin. Za ka yi swapping ɗin shi ya koma iya XBL, banda ba WXBL ba, ya koma wannan shine sai ka yi withdrawal ɗin shi a wallet ɗinka zuwa Arbitrum. So gashi nan already sun bada damar yadda za ka yi connecting wallet. Kana taɓa wannan wurin alamun nan wurin. So idan ka taɓa haka, so already kun gani gashi nan sun bari already za ka iya zuwa kai connecting wallet naka. So ana connecting da MetaMask ne. So zai adding ta Arbitrum chain ɗinka. So kun san already MetaMask yana connecting ne da Arbitrum. So idan ba ku da MetaMask, ku duba bidiyon mu, akwai yadda muka nuna muku yadda ake register da MetaMask. Sai ku je ku register step by step domin shirin karɓar wannan tokens. So kana taɓa connect, so zai directing ɗinka into MetaMask. So sai ka jira kamar hakan nan. So bayan ka jira, already zai ce maka ka yi signing into your MetaMask. So abin da za ka yi shine, already daman akwai bidiyon da muka yi domin yadda ake buɗe MetaMask. So bayan ka buɗe MetaMask ne za ka zo ka yi join binding into wallet ɗinka domin shirin karɓar wannan tokens. So abin da za ka yi, sai ka shigar da password ɗinka. So bayan ka shigar da password ɗinka, sai ka jira kamar haka ya loading domin ya yi login ɗinka into your account na MetaMask. So shine yanzu abin da zai faru, kamar yadda in ka taɓa connecting nan. So in dai har yayi daidai kuma ka yi da ake so, abin da zai baka kenan, zai ce maka kai connecting. So za ka yi connecting ɗin account ɗinka. So kawai abin da za ka yi, sai ka taɓa kan connect. Sai ka taɓa connect, sai ka ɗan jira. So idan ka ɗan jira, so gashi nan a can ƙasa ya nuna maka Arbitrum one waye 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 waye, sai ya ce maka go, sai kuma ya nuna maka ka yi confirming. So abin da za ka yi, sai ka je ka taɓa kan confirm. Sai ka taɓa confirm, sai ka jira. So already ka ga, ehen. So sai ya ce maka gashi switch network. So sai ka yi switch network. So sai ka ƙara taɓa gashi nan Arbitrum one, Arbitrum one, sai ka taɓa got it. Sai ka taɓa kan got it. So sai ka jira. So daga nan abin da za ka jira, so shine za ku jira. Kun ga yana loading. So kun gani yana connecting. So abin da za ka yi, sai ka ɗan jira na ɗan wani lokaci ya gama connecting ɗin shi, sai kenan. So shi kenan, da zarar wallet ɗinka ya gama connecting, shi kenan sai ka koma cikin shi wancan Telegram da muke mining ɗin wancan coins ɗin, sai ka koma ciki. To shi kenan sai ka dawo. So daga nan shi kenan baka da wani problem da wannan. Next abin yi shine, kamar in aka fara swapping, mun ce muku nan ne, a nan za a yi swapping. In ka latsa shi kamar haka, so zai kawo ka wannan wurin. To a wannan wurin ne za ka samu option ɗin da za ka je ka yi wannan swapping ɗin. Idan kuka karanta bayanan su a nan, shine ga shi wannan build refine ɗin, in shi za ka taɓa. So idan ka taɓa, kun gani ya kawo ku cikin wani guri again a wurin. So wannan wurin shine zai baka damar yin transaction ɗin in sun buɗe. Yanzu in ka taɓa ma ba su bari an fara wannan ba. So amma dai next in dai an fara, so ku biyo mu sannu a hankali a cikin channel ɗinmu, za ku samu update ɗin da zarar komai ya kankama. So abin buƙata dai ku danna subscribing, sannan ku taɓa alamun ƙararrawa, sai ku danna zaɓin all. Haka ne zai sa da zarar mun ɗaura update, YouTube za ta sanar da ku, ko kuma ku bi duk wani channel channel namu ko group group namu, ku taɓa following ko joining domin ci gaba da bibiyar mu sau da ƙafa, kar wani abu ya kubce muku, musamman akan update ɗin da muka kawo ko kuma wani update da muke ganin akwai alkhairi a ciki da za mu na saka a wannan guraren. So za ku kasance na farko farko da za ku na samun update akai akai. So next to do shine yanzu sai ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda ake register step by step a hankali. So ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda za ku register. Za ku samu link ɗin da za ku register a comment na farko. So comment na farko za ku duba, za ku samu link ɗin, a nan za mu saka muku. Sannan za ku iya duba first description na wannan bidiyo, za ku iya samun comment, za ku iya samun link ɗin a nan ma. So ko kuma ku bi profile page namu, za ku ga link ɗin da zai kai ku yadda za ku samu shi wannan link da za ku yi wannan register. Sai ku hanzarta domin ku biyo mu tafi tare kuma a samu da ku. Kamar yadda kuka gani yana ta mining, kun ga yana ta mining. So gashi nan sai mu yi ta tunanin ya za a yi komai ya kankama, ba wani abu, sai dai mu jira lokaci. Kamar yadda na faɗa muku, za a yi swapping ɗin shi daga WXBL zuwa XBL, sannan sai a tura Arbitrum da ke MetaMask. So sai ku je ku yi register da MetaMask. In kuma kuna da MetaMask, sai ku je ku yi connecting ɗin wallet ɗinku.
So kuna taɓa link ɗinku da muka sa muku a description na wannan video ko kuma a comment na farko, abinda zai nuna muku shine zai nuna muku get started. Idan kuka ga get started kafin wannan na farkon, za ku ga wani get started a farko. Kuna taɓa link ɗin da nuna muku wani get start. Kuna taɓa start ɗin, zai kawo ku wannan shafin. Idan ya kawo ku wannan shafin, kafin su ba ku damar da za ku taɓa wannan start ɗin na wannan shafin, sai ka je ka yi wancan aikin. Sai ka zo ka yi joining ɗin XBL Xblast ɗinsu a Telegram group ɗinsu, ko kun ce muku channel ɗinsu, sai kuma kun je Twitter kun yi joining. So abin damuwa shine ba wai lallai sai ka joining ba. Su dai anan a yanzu kana taɓa wannan wurin, ka taɓa wannan, so already za su ɗauka kamar ka joining ne, amma dai yana da kyau ka joining saboda ta nan za ka na samun ƙarin wasu update ɗin. So next shine sai ka zo ka taɓa joining Xblast on Telegram, sai ka yi joining. So sai ka joining, sai ka taɓa joining. So kana taɓa joining, ku lura da nan gashi, in kuka taɓa pin message ɗinsu, kun ga pin message ɗinsu kamar yadda muka nuna muku. So abin da suke magana akan shi wannan Arbitrum da kuma mainnet ɗinsu zai kasance nan kwanan nan za a fara swapping, da kuma in ka duba za ka ga ƙarin message. So sannan sai ka koma back. So sai ka dawo, sannan sai ka taɓa kan shi ma follow Xblast on Twitter. So kun ga zai nuna maka ka je kai Twitter ɗinka, sai ka fasa, ko kuma ka tafi kai joining duk da ka so. Shikenan, daga nan sai wannan ya buɗe maka get start, sai ka taɓa get start. Shine daga nan za a nuna maka cewa kai confirming cewa kai ba robot bane, you are a human. Sai ka taɓa dan wannan box ɗin, ka taɓa, sai ka jira wannan wurin yayi loading. So yana loading, ba kuma za ka yi ba wannan abin, za ka jawo shi zuwa kan nan daidai, ya hau daidai, sai ka taɓa nan wurin, ka yi long press, sai ka ja shi, sai ka ja shi, sai ya hau daidai. Good. Kai ka sake. Kana sake yatsan ka zai nuna haka, zai authenticating ɗinka as a new user. So sai ka ɗan jira. Good. So shikenan, yanzu kun ga ya fara mining, ka fara mining. So abin da zai yi bayan lokacin da ya tsaya, zaka na zuwa kana duba nan wurin ne, zaka ga ya nuna ma claim. So balance ɗinka kuma zai ci gaba da hauhawa WXBL ɗin nan. So shine sai ku yi ta yi haka, sai kuma update ɗin da za ku tara a bidiyo na gaba idan aka fara swapping ɗin shi. Don haka sai ku danna subscribing, ku danna alamun ƙararrawa, ku danna zaɓin all. Hakan ne zai sa da zarar mun ɗaura update, YouTube ta sanar da ku. So ko kuma za ku iya searching sunan da ke background na wannan video a Facebook domin ku joining group namu ko page mu domin samun update akai-akai akan kowane irin update da muke ɗorawa akai. Za ku same shi da ɗumi-ɗumin shi idan kuka yi following ko kuma kuka yi subscribing ko kuma kuka yi joining in Telegram group namu, kamar wanda suke amfani da Telegram. Tunda yanzu akwai update da yawa na Telegram, za ku iya joining in Telegram group namu ko Telegram channel domin samun su da zafi-zafi da zarar mun sake. So wannan shine bayani akan wannan update. Mu haɗu a bidiyo na gaba domin samun ƙarin wasu bayanan da kuma wasu sabbin update da muke ɗauke da su. Mun gode.